Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 20. Daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa ya ƙofu alaihim wildanun mukhalladun. Allah ya ce waɗannan samari na gidan aljanna wadda suke hidima wa 'yan aljanna, wadda ake ce musu wildanun mukhalladun, suna ɗawafi akan 'yan aljanna, suna kaiwa suna komowa domin hidima wa 'yan aljanna. Idza ra'aitahum, Allah ce idan kaga waɗannan samari, hasibtahum lu'alu'an mansura. Allah ya ce zaka ɗauka lu'ulu'u ne aka zuba a cikin gidan aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka hangi can gaba da inda suke ko ka hangi nesa a cikin gidan aljanna, Allah ya ce ra'aita na'iman wa mulkan kabira, zaka ga ni'imomi da mulki mai girma. Idan mutum ya dace da rahamar Allah ranar alkiyama, ya dace da aljannar Allah, to ya zama mai mulki. Mai mulki irin mulkin da wani mai mulki bai taɓa irin wannan mulkin a duniya ba. Ga mata na gidan aljanna, ga wildanun mukalladun suna mishi hidima a gidan aljanna, ga duk kuma abin da zai sarrafa a gidan aljanna an hore wannan abun ya yi mishi biyayya. Kaga ai ba wani mai mulki a duniya da aka hore mai inuwa, duk inda ya je inuwa ya bi shi, ko duk inda ya je abincinsa ya bi shi, ko abin shansa ya bi shi, sai dan aljanna. Wa idza ra'aita thamma, idan ka hangi can gaba, ra'aita na'iman wa mulkan kabira, sai ka ga ni'ima da mulki mai girma. Wannan sakamako ne na waɗanda suka tsaya suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka fifita rayuwar lahira akan rayuwar duniyarsu. Asara da walakanci da ƙasƙanci da tasku ya tabbata akan wanda ya fifita rayuwar duniya akan lahirarsa. Ƙasƙanci da walakanci ya tabbata akan wanda ya fifita rayuwar duniyarsa akan lahirarsa. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 21. Allah ya mana jagora ya samu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Allah ya ce aliyahum thiyabu sundusin khudurun wa istabarqa. Allah ya ce ya bayyana a jikinsu mene? Allah ya ce thiyabu sundusin, tufa na alharini mai laushin san, wa istabarqa, da kuma mai kaurinsa. Dama ba wa libasuhum fiha harir, da harir za a yi musu kwalliya a gidan aljanna ba. Aliyahum, Allah ya ce ya bayyana a jikinsu, sun fito a cikin cikakkiyar kwalliya, thiyabu sundusin, tufa na alharini mai laushin, khudurun kore, wa istabraqa, da kuma mai kaurin. Allah ya ce shi ma kore. Wa hullu asawira min zahabin min fiddatin, sannan an yi musu ado da kwalliya da mundaye ware-ware na azurfa. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, Ubangiji ya shayar da su wani abin sha a gidan aljanna. Allah ya ce abin sha mai tsarki. Daga lokacin da ma'abucin aljanna wanda ya dace da rahamar Allah, ya dace da aljanna, ya sha wannan abin shan, to yana shan abin Ya tafiyar da duk wani gilli da yake zuciyarsa. Haka kawai wani ya yi abu ya baka haushi, zuciyarka ta dinga tafarfasa, kulli da yake zuciya, hasada da take zuciya, wani mummunan nufi mutum na sha. Allah ya ce wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Wannan abin sha mai tsarki to ya tafiyar da duk wani mummunan abu da yake cikin gangan jikin mutum. To rayuwa kuma shikenan, daga farin ciki sai farin ciki, ba bakin ciki, ba bakin ciki, daga farin ciki sai farin ciki, ba bakin ciki, ba bakin ciki. Aliyahum thiyabu sundusin khudurun wa istabraq. Allah ya ce 'yan aljanna sun fito a cikin wani kwarran tufafi na alharini mai laushi da kuma mai kauri. Wa hullu asawira min fiddatin, an musu kwalliya da awarwaro na azurfa. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, ubangijinsu ya shayar da su abin sha mai tsarki. Allah sai ya ce inna hadha kana lakum jaza'an, wannan duk abin da aka muku arzikinsa a gidan aljanna sakamako ne gare ku. Wa kana sa'ayukum mashkura, ai wa kana sa'ayukum maqbula. Aikin da kuka yi Allah ya ce an karɓa, an yaba, an muku godiya, in ji Allah. Amin. Inna hadha kana lakum jaza'an, Allah zai ce duk abin da kuka gani a cikin gidan aljanna, waɗannan ababa da duk muka ambata jiya, kana lakum jaza'an, Allah zai ce sakamako na muku. Wa kana sa'ayukum mashkura, Allah zai ce aikinku ya karɓu, aikinku ya zan abin yabo, aikinku ya zan abin godiya. A cikin suratul Isra'i ya ce man kana yuridul ajilata, man kana yuridul ajilata
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
wa man arada al-akhirata, wa man arada al-akhirata
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
man kana yuridul ajilata, Allah ya ce duk wanda yake nufin rayuwar duniya, al'ajila iya duniya, wadda iya damuwarsa duniya, ya ga yayi abin da yake so a duniya, ya mallaki duniya, ya samu duniya. Allah ya ce duk wadda damuwarsa rayuwar duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, Allah ce za mu san mishi, mu gaggauto mishi da abin da muke so mu bashi, liman nuridu, kuma ga wadda muke so. Kuma ko kana son duniya, Allah ya ce ba lalle mu baka ba. Ma nasha'u, kuma ko kana son duniyan, Allah ya ce ba abin da kake so shine lalle za mu baka ba. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, Allah ya ce sai mu tattalar mishi da wutan jahannama, tunda ya cinye rabonsa a duniya, yaslaha zai shiga ya babbaku a cikinta, mazmuman madahura, yana abin zargi, abin tunkuɗewa daga rahamar Allah. Duk wanda ya saka duniya a gabansa, ita ce manufarsa, to sakamakonsa kenan a gaban Allah. Man kana yuridul ajilata, Allah ya ce duk wanda iya burinsa da manufarsa rayuwar duniya, ajjalna lahu fiha, zamu san mishi a cikin duniyan ma na sha'u, abinda muke so, liman nuridu, kuma damu ba ma wadda muke so ne, ba duk wanda yake son duniyan ne zamu ba shi duniyan ba. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan sai mu tattala mishi, mu ajiye mishi jahannama, yaslaha, in ya gama cin duniyan ya zo ya shige ta mazmuman madahura, yana abin zargi saboda fifita duniya da ya yi akan lahiransa, madahura, yana abin tunkuɗewa daga rahamar Allah. Sai Allah ya ce wa man arada al-akhirata, amma wadda yake nufin lahira, wadda damuwarsa lahira, wa man arada al-akhirata, wadda manufarsa lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi kuma aiki irin aikin lahira. Ka duba rayuwar duniya, mutum yana karatu a jami'a ko.
Ko da ma a wani irin kwaleji ko makaranta ne, daga lokacin da lokacin jarrabawa ya yi ko abinci yake ci, sai ya rufe abincin ya tashi ya tafi, saboda waccar ita ce manufar da ta kawo shi makaranta. Haka ake yi a duniya. Kana noma, idan an kira sallah ka ajiye noma, shi wannan noman temporary ne. Idan kana gyaran mota aka kira sallah ka ajiye. In kana gyaran mashin aka kira sallah ka ajiye. Idan kana saye da sayarwa a shago lokacin da aka kira sallah ka ajiye. Ita sallar za ta taimake ka ne har abada, shago kuma zai taimake ka ne iyakaci shekara 30 ko 40 ko 50. Sallar za ta taimake ka ne har abada, gyaran mota ko mashin kuma wata ilma saura maka na shekara 20 ko 10. Wa man arada al-akhirata, Allah ya ce wadda yake nufin lahira, sai Allah ya ce wa sa'alaha sa'ayaha, yayi mata aiki irin aikinta, aikin lahira. Wa huwa mu'min, kuma yana mai imani yayi wannan aikin. Wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Allah ya ce to waɗannan aikin su karɓaɓɓe kuma abin yabo ne a wajen Allah. Ba zargin duniya ake ka nemi duniya ba, amma kar ka fifita ta akan lahira. Kar ka fifita ta akan lahira. Ka nemi duniya, ka nemi duniya. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma kar ka fifita ta akan lahirarka. A suratu Zukhruf ne ko suratu Shura ne, man kana yuridu harthal akhirati.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Allah ya ce man kana yuridu harthal akhira, duk wanda yake so yayi noma irin noman lahira, ya shuka, ya gyara, idan ta tsiro ya cire a lahira. Nazid lahu fi harsi, Allah ce za mu sa mishi taki a gonansa. Nazid lahu fi harsihi, za mu haɓakar da gonan, za mu bunƙasa gonan. Allah ya ce domin ya girmi kayansa a lahira a cikin aminci. Wa man kana yuridu harthad duniya, amma wadda noman duniya yake so, ya noma a duniya, ya gyara a duniya, ya cinye a duniya, ma'ana duk abin da zai yi damuwansa ya samu sakamakon a nan rayuwar duniya. Nu'tihi minha, Allah ce za mu dan san mishi wani abu a duniya. Fama lahu fil akhirati min nasib, Allah ce amma a lahira ba shi da rabo. To sun yi aiki, aiki ya karbu. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum mashkura. Aiki yayi, aiki yayi. Shikenan, daga lokacin da aka ce an cire rai shine mataki na ƙarshe a rayuwar duniya, shine a cire rai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, hadisin Barra, yadda masu cire ran suke zuwa su cire rai. Innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Allah ya ce, annabi ya ce duk wani bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan time ya cika na barin duniya, wa iqbalin min al-akhirah, yau kuma za a fara tafiyan tinkarar lahira. Nazalat ilaihi mala'ikatun minas sama, mala'iku da su sauko daga sama, bidul wujuh, masu farin fiska, ka anna wujuhahum qamar alqamar. Annabi ya ce fiskokin su kai kace wata ne. Mala'ikun rahama da su zo su yi cincirundo. Annabi ya ce maddal basari, iya ganin ido, duk inda ya daga ido lokacin da ake a nemo likita, a nemo kaza, a danna kaza, shi mala'iku yake gani a wajen. To bayan sun zo nau'in su in mintuna, sai kuma ga mala'ikan mutuwa sai ya iso. Ayyatuhan nafsul mutma'inna, mala'ikan mutuwa sai ya ce mishi, ya ke wannan rai na tsatsiya mai albarka, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan, ki zo mu tafi zuwa ga gafaran Allah da rahamar Allah.
Mala'iku suna dannansa, ka yi haƙuri, wani kar ka daga hankali, wani ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru in ba alkhairi ba. Tatanazzalu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, ma'ana shi kadai za mu kadaita da bauta, thumma istaqamu, sannan suka yi tsayuwan daka akan haka ne. Tatanazzalu ilaihimul mala'ika, mala'iku da su sauko gare su lokacin da za su bar duniya. Allah ta kafu wala tahzanu, da su ce musu kar ku yi bakin ciki, Allah ta kafu kar ku tsorata, wala tahzanu kar ku yi bakin ciki. Haka mala'iku da su dinga gaya wa mutum, wani ka natsu ka kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai biyo bayan zuwan wajenka in ba alkhairi ba. Iyalanka za a kula maka da su, za ka gamu da Allah lami lafiya har ran ya tuttuɗo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a tafi da shi. To an yi riba, shikenan an gama, wahala ta ƙare, wahala ta ƙare. Da Allah ya ba da labarin 'yan wuta da azabar da za su fuskanta bayan haɗuwansu da Allah a suratu Saffat, sai kuma ya ba da labarin 'yan aljanna da irin ababen da muka tattauna je na hiransu a gidan aljanna. Illa ibadallahi al-mukramin.
إلا عباد الله المخلصين.
Wancan azaba da aka yi ma 'yan wuta, Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda aka tsarkake, Allah ya musu albarka, su ba sa cikinta.
أولئك لهم رزق معلوم.
Ula'ika lahum rizqun ma'lum, Allah ce suna da wani arziki sananne da Allah ya tanada musu a gidan aljanna.
فواكه وهم مكرمون.
Fawakihu wa hum mukramun, Allah ce suna da 'ya'yan itatuwa na marmari kuma suna abin karramawa a gidan aljanna.
في جنات النعيم.
Fi jannatin na'im, a cikin gidan aljannar ni'ima. Ala sururin mutaqabilin.
على سرر متقابلين.
Ala sururin mutaqabilin, suna kan waɗansu karagu, waɗansu gadaje, mutaqabilin, suna masu fuskantar junansu, domin ɗan aljanna in 'yan aljanna za su zauna face to face suke yi, don kallon fiskar ɗan aljanna ma ni'ima ce a gidan aljanna. So wannan ba zai ba ma wani ƙeya ba. Ala sururin, suna kan gadaje, mutaqabilin, suna kallon junansu.
يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in, ana kewaye kansu, ana rarraba musu giya ta gidan aljanna. Allah ya ce bai ba fara ce tas, ladzatan mai daɗi, lisharibin, ga dukkan yan aljanna masu shanta. Lafiha gaulun, Allah ya ce ba ta sa ciwon kayi, ma'ana ba ta sa caji, wala hum anha yunzafun, sannan kuma ba a bugar da su da ita, in an sha ba a buguwa a yi tambele. Sai Allah ya ce
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Wa indahum qasiratu tarfi'in, sannan a gefen su Allah ce ga 'yan matan aljanna qasiratu tarfi, waɗanda suke takaita ganin su akan mazajen su. Ɗaya daga cikin alkhairin Allah akan 'yan matan aljanna shine matar aljanna duk duniya banda mijinta ba wanda yake burge ta. Saɓanin a nan duniya kuma da ka samu matar mutum tana ma chatting da wani a waje, tana ce mishi baby. Haka ne ko ba haka bane? Ga mijinta uban 'ya'yanta a gida, shi mijin ba ta ce mishi baby, amma tana ce ma wani kwarto baby. Haka ne ko ba haka ba? Wata da gangan za ta fita ƙofar gida don ta leƙa maza. Wadda matarsa ta zama haka ya more mata. Shi yasa Allah in ya zo maganan 'yan matan aljanna sai ya ce kasiratu taf, suna taƙaita ganin su akan mazajensu. Kai ne nasu, kai kake burge su. In Allah ce kuma suna da gwaɗin ido. Sai ya ce
كأنهن بيض مكنون.
Ka annahunna baydun makanun. Allah ya ce waɗannan 'yan mata, Allah ce kai ka ce kwai ne wanda yake rufaffe kifaffe. Lokacin da kaza za ta jefa kwai, a daidai lokacin sai a nemi abu a rufe, kaga kura baya taba shi, kuma kwan a wannan lokacin akan iya luguguyta shi saboda laushinsa. Allah ya ce haka 'yan matan aljanna su. Ka annahunna baydun maknun, kamar kwai ne wadda yake cikin kwasfansa, yake lulluɓe, yake rufe, babu abin da ya taba shi. Fa aqbala ba'dhum ala
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Allah ce sai sashi su fuskanci sashi, sai kuma su fara tattaunawa suna tambayar junansu. Wannan duk hiran da a yi shi a cikin aljanna.
قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin 'yan aljanna, ana cikin hiran, sai ya ce ma 'yan uwansu 'yan aljanna, inni kana li qarin, da a duniya ina da wani aboki. Ya kulu, yana ce mini a duniya, a innaka laminal musaddiqin, yanzu kai kana cikin wanda suka gaskata musulunci? Yanzu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, kai ka yarda da abin da Muhammad ya zo da shi? Yanzu kai zaka biye musu? Yace ina da wani aboki a duniya wanda yake faɗan irin waɗannan maganganu. A idza mitna wa kunna turaban a inna lamadinun, shin kana jin yanzu idan muka mutu muka rididdige muka zama turbaya a cikin kaburburranmu, a inna lamadinun, za a tada mu a mana hisabi? Kada sai ce musu, hal antum muttali'un, ko kuna so ku leƙa ku ga wannan abokin nawa? Fattala'a, sai ya daga kai sai ya leƙa saitin wuta, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya hango wannan abokin a tsakiyar wuta. Duk inda 'yan aljanna suke hira a cikin gidan aljanna, duk ɗan wutan da suke so su gani, in suka juya ta inda wutar take, sai Allah ya tsinkayar da su shi da irin azaba da yake ciki. Qala tallahi.
قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Qala tallahi, sai ya ce ma wannan ɗan wuta abokinsa da ya zama ɗan wutan, tallahi zai ce mishi, na rantse da Allah, in kitta laturdin, saura kiris ka halakar da ni, walaula ni'matu rabbi, in ba dun ni'imar Ubangiji na ba, lakuntu minal muhdarin, da yanzu muna tare da kai a wuta. To kaga abokanai ne guda biyu, amma hanya ta raba. Wannan sai ya haƙura da hanyarsa ta arziki, wannan ya biye mason zuciya. Yau gashi sun haɗu a lahira, wannan na cikin azaba, wannan na cikin ni'ima. Inna haza kana lakum jaza'an, Allah zai ce wannan sakamako ne gare ku, wa kana sa'ayukum mashkura, aikinku ya karɓu, ya zama abin yabo. Allah sai ya ce,
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Allah ya ce lallai mu ne muka sassaukar da alqur'ani gare ka daki daki, inji Allah. An saukar da alqur'ani cikin shekaru 23. A saukar da qur'ani yau aya kaza, gobe aya kaza, bayan sati ayoyi kaza. Allah ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, mu muka saukar maka da alqur'ani yanki yanki, a saukar da wannan, a saukar da wannan. Wa qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'anan, Allah ya ce abin karantawa ne, faraqnahu ay fassalnahu. Allah ce da muka tsara shi daki daki, muka mai fasali mai alkhairi, litaqra'ahu ala nasi ala muksin, Don ka karanta wa mutane a sannu-sannu, yau a yi aya 10, gobe a yi aya 5, gata a yi sura, a yi sura biyu. Wa nazzalnahu tanzila. Allah ce mun saukar da shi daki-daki. Haka Allah ya saukar da Qur'ani. Ya yi haka ne domin a shirye su da mutane, domin a shirye su da mutane. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alqur'ana, Allah ya ce lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryaswa zuwa ga mafi kololon tafarki, mafi albarkan hanya. Idan qur'ani zaka bi, to zaka zama kullum kai first class ne. Lillati hiya aqwam, ay ila tariqati allati hiya aqwam, martaba ta ƙarshe ta kololo. Allah ya ce akan haka muka tsara alqur'ani. Wa yubashshir almu'minina alladhina ya'maluna salihati, sannan alqur'ani yana bishara da albishir ga waɗanda suka yi imani da Allah. Wa yubashshir almu'minin, yana bishara wa mu'mine, alladhina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka, anna lahum ajran kabira, cewa suna da sakamako babba a ranar alkiyama. Wannan shine aikin alqur'ani. Shi alqur'ani idan aka ci qur'ani, aljanna ake samu. In aka ci qur'ani, aljanna ake samu. A karanta alqur'ani, a yi aiki da alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce an yi gangami ranar alkiyama da a fara hisabi, kawai can sai ga alqur'ani ya tinkaro filin alkiyama. Annabi ya ce yadda kaga girgije hadiri yake zuwa, haka alkur'ani zai zo. Suratul Baqara da Ali Imran suna gaba. Annabi ya ce za su zo su ceci ma'abucinsu, za su ceci mai alkur'ani, da su ceci mai riko da ƙur'ani. Shi yasa babu ba fallasa da mutum zai yi wa kansa kamar a ce bai iya ƙur'ani. Das alkur'ani zai zo ya ceto a filin alkiyama, zai kwashe ma'abutansa. Annabi ya ce har za a samu ja in ja tsakanin Ali Imrana da Suratul Baqara akan mutum ɗaya. Suratul Baqara tana nawa ne, Ali Imrana tana nawa ne. Za a sa ya karanta Suratul Baqara, Suratul Baqara ya kawo ta dindi, sai a ce karanta Ali Imran. Idan Baqara ta fi tusuwa, sai a bawa Baqara. In Ali Imrana ta fi tusuwa, sai a bawa Ali Imrana. In tun tusu daidai, sai a ce to yi sharhan su, yi bayanin su. Wadda ya ci sai ta tafi da shi. Kaga wadda ba ruwansa da Qur'ani ya tona asirin kansa. Adalci irin na Allah. Da yau da aka ga mutum bai iya Qur'anin ba, abin bakin ciki kuma hakan bai dame shi ba. Bai iya ba kuma bai dame shi ba. Abin da ba abin damuwa ba ne kuma shi yake damunsa. Duk damuwa, duk damuwa, duk damuwa, ka duba damuwan duniya, duk damuwa, duk jahilcin ka kasan damuwan shiga kabari ya fi damuwan duniya. Ko baka yi karatu mutum da ka taba gani yadda ake cusa mutum a kabari, akwai damuwan da ya kai damuwan shiga kabari? Wallahi sa mutum a kabari ko bayan kwana 3 za a je a tono shi, a duniya ba damuwan da ya fi wannan damuwa. To amma da shi aka je aka binne babansa, da shi aka je aka binne mahaifiyarsa, an je an binne yayunsa da shi, a kannansa an je an binne waɗansu, abokansa an je an binne waɗansu, amma ko a jikinsa. Allah ya ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Sai Allah ce fasbir li hukmi rabbika.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Jama'a mun ji? In Allah ya ce bari, Allah ya ce kai haƙuri ka bari. In Allah ya ce kai, Allah ya ce kai haƙuri kai. Idan Ubangiji ya yi hukunci, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangiji. Fasbir li hukmi rabbika, Ka yi haƙuri da hukuncin da Allah ya hukunta a kanka. Fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Allah. Abinda Allah ya hukunta ka yi haƙuri. Ya yi umarni a yi sadaka, ka daure ka yi sadaka. Ya yi umarni a tashi a yi ƙiyamun laili, ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka yi haƙuri ka tashi, ka yi haƙuri ka tashi. Ya yi umarni a kyautata ma iyaye, a kyautata zumunci, a riƙe alƙur'ani, sura kaza tana da wahala, ka yi haƙuri ka koya. Allah ce ka yi haƙuri. Fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri game da hukuncin Ubangijinka. Wala tuti minhum athiman aw kafura. Allah ya ce kuma karkabi daga cikinsu duk wani mai sabon Allah ko mai kafirce ma Allah. Allah ce karkabi su, karka yadda rayuwar duniya. Ba yanzu muka karanta kissan waɗannan 'yan aljanna ba? Karkabi. Fala tuti wala tuti minhum athiman aw kafura. Allah ce karka yi da'a, karka yi biyayya wa mai saba ma Allah akan sabon Allah ko kafirce ma Allah. Allah ce karka yi, karka yi. Ko mahaifinka ne ya umurce ka ka saba ma Allah, karka yi. Allah na da wuta, na da aljanna. Mahaifinka bai da wuta, bai da aljanna. Karka yi, karka yi. Kowaye a duniya karka yi da ka bi shi akan sabon Allah. Kowaye, ko ubanka ne, karka bi shi akan sabon Allah. Maganar lahira magana ce ta daban. Maganar lahira magana ce ta daban. Shi Allah ba ruwansa da an sa ka ne, ba ruwansa da an sa ka ne, ba ruwansa da an sa ka ne. Da kai da wadda ya sa kan Allah ba zai bar ku ba. Shi Allah ba ruwansa da an sa ka ne, da kai da wadda ya sa kan Allah ba zai bar ku ba. In tabarra'a allazina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
In tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u. Allah ya ce lokacin da waɗanda aka bi za su barranta a gaban Allah daga wadda suka bi su, waɗanda suka yi tafiya akan sabon Allah. Yau an tashi a gaban Allah, ga shugabannin, ga wadda suka bi su, amma sun bi su ne akan saba ma Allah. In tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u, waɗanda aka bi da su yi bara'a ma waɗanda suka bi su. Wara'ul azaba, Allah ce saboda sun ga azaba keke da keke. Wata qatta'at bihimul asbab, Allah ce duk alaƙar ta yanke, duk wani kara da za ka yi ma wani in aka tada alkiyama alaƙar tsinkewa take. Wakalar ladina taba'u, sai waɗanda suka bin sai su ce, wakalar ladina taba'u law anna lana karratan, inda muna da dama mu sake komawa duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, da mun barranta daga shugabanninmu da iyayen gidanmu da waɗanda suka jagorance mu akan saba wa Allah, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta daga gare mu. Ita dai barranta akan sabon Allah dole ka yi ta, dole ka yi ta, ko ka yi ta a duniya ko ka yi ta a lahira. Ba ruwana da kai akan sabon Allah, dole da ka faɗa, dole da ka faɗa, ko ka faɗa a duniya ko ka faɗa a lahira, amma dole ka faɗa, dole ka faɗa. Duk wanda kuka haɗu da shi akan saba ma Allah, kowaye kowaye, za ku yi walle walle da shi ranar alkiyama. To ko dai ka yarda ku yi walle walle a duniya ko ku walle a lahira. Wallewa a duniya ya fi sauƙi domin akwai daman gyarawa. A can don ka barranta daga shi ma barrantan banza ne tun da lokaci ya ƙure. Lokaci ya ƙure.
Ba zai yi amfani ba, ba zai yi amfani ba. Kar ka yadda ka yi alaƙa da wani akan saba ma Allah. Allah ba zai barka ba. Ka san wani yana ji yana gani, yana ji yana gani, ko karuwa ne daga ofis mai gidan shi, shi zai tura da mota ya je ya ɗauko mishi ita. Kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Wani mai gidansa yakan aike shi ya siyo mai giya. Kar ka yadda, za ta ɓaci, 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 za ta ɓaci. Ko kuma kana da abokinka yana da budurwarsa 'yar iska, kai ka san iskancin da suke yi, wai sun yi faɗa har da ka je ka yi sulhunsu. Ina ruwanka da yan iska? Ina ruwanka da su? Ka je ka sake gyaro ɓarnan? Ka yi mishi wa'azi, in bai ji ba, kullum ya amadu ala shakilati. Ka yi abun da ka sani, ya yi abin da ya sani. Kar ka yadda ka bi wani akan saba ma Allah. Tana mugun ɓaci a ranar alkiyama. Tana mugun ɓaci a ranar alkiyama. Ka san wani karuwar ma ba shi zai yi magana da ita ba, zai ba ma yaron gidansa ne nomban ya kira ta, ya ce yalla boy ne yake son magana da ke. Kaga ya sa shi a fitina. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Duk waɗannan alaƙoƙin za ka yi ɗan da na sanin su ran da ka haɗu da wadda ya hana. Za ka yi ɗan da na sani ran da ka haɗu da Allah, tun da shi ya hana. Walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار
Allahu akbar.
إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah ranar alkiyama, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mai da martani masashi. In ma a nan baka iya mishi martani ba, Allah ya ce to a lahira da ka koyi mishi martani. Duk wanda ya umarce ka da sabon Allah, ka ce mishi o'o, ba abin da zai yi a lokacin, Allah kuma zai karɓe ka. Duk wanda ya umarce ka da saba ma Allah, ka ce a'a. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mayar da martani wa sashi. Yaqulu allazina stud'ifu, mabiya ƙanana, ƙananan ma'aikata, yaran gida waɗanda aka raunanar, su ne wadda ba su da ƙarfi. Lillazina stakbaru, da su ce wa manyansu, shugabanninsu, iyayen gidansu, laula antum, yalla oi, in ba dunku ba, lakunna mu'minin, da mun zan mu'minin. Duk rayuwata, yalla oi, kai ka sakwarkwatar mun da ita. Laula antum lakunna mu'minin, in ba dunku ba da mun zan mu'minin. Qala allazina istakbaru, sai manyan su ce musu, anahanu sadadnakum anil huda ba'da izja'akum, yanzu so kuke ku faɗa a filin alkiyama mu ne muka kange ku daga bin shari'a Bayan shari'a ta zo muku? Bal kuntum mujrimin. Za su ce ƙarya ne, kuma mujrimai ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Za su ce kuma mujrimai ne. To haka za su yi ta cacan baki. To wannan cacan bakin, ko dai ka ji nauyi a duniya ka gagara ce komai, ka yi biyayya, ka bari a je lahira da ka magantu, ko ka magantu a duniya ka je ka tsira a lahira. Can wani Allah ya bada labarinsa ya fada wannan tarkon, yana tafiya a filin alkiyama, yana sa hannayensa a baki yana cizawa, yana nadama.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, Allah ya ce ran da azzalimi zai sa hannayensa guda biyu a bakinsa ya ciza. Kasan nadamar duniya yatsa ɗaya ake sawa a ciza, nadamar lahira hannayen duka mutum zai sa a bakinsa ya gasa. Ya kulu zai ce ya laitani, kai tona, ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce kai tona, ina ma da hanyar manzan Allah nabi sallallahu alaihi wasallam. Faɗin wannan magana zai amfane shi a wannan rana? Ya wailata, ya kai tona, lam attakif fulanan kalila, da ban riƙiwa ne a matsayin masoyina ba. To ina dai ta ɓaci a wannan lokaci, ta ɓaci. Karka yadda da wata alaƙa akan saba ma Allah, karka yadda. At-ta'awun alal ismi wal udwan, karka yadda, karka yadda, karka yadda. In ma za ka ɗebo ruwan, to ka ɗebo na dafa kanka da kanka. Karka yadda ka ɗebo har da na dafa wani, domin Allah haka yake, idan ya yi ma wadda ya yi laifin, to kuma akan ba da kamisho ma wadda ya zama dillali ma. Ko sigari kake sha, karka yadda ka ba ma wani guntu, ka sha kayanka, shi ma ya sha ya siyo nashi. Kowa ya dafa kansa da kansa. Amma ka sha kuma ka ɗauka ka ba ma wani ya sha, ran da za ku haɗu da Allah ba za ka ji daɗi ba. Kar ka yadda ka kama hotel ma wani, shi ma ya kama kayansa. Kar ka yadda ka sayi giya ma wani, in zai yi iskancin yi kayansa. Kar ka yadda kai ka taimaka. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin.
ليحملوا أوزارهم كاملة ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, Allah ya ce za su ɗauki kayan laifuffukan su cikakke a ranar alkiyama. Allah sai ce wa min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suka batar ba tare da ilimi ba. Duk wanda ka zama sanadiyar fadawansa wata musifa ko sabon Allah, to kana da kamisho, akwai naka, akwai kuma aikin da kai na taimaka mishi. Saboda haka ba a kara a saba ma Allah, ba a kara a saba ma Allah, ba a kara wa saba a wajen sabon Allah. Ka tuba, ka tuba, ka tuba, ka tuba. Duk waɗannan yanzu wannan da muka ambata ba gashi nan yana ta nadama ba ranar alkiyama, yana ta nadama. Waɗansu sai an je an shiga wutan malam, Allah ya tsare mu. Za su ga iyayen gidansu a wutan. Wa idh yatahajjuna fin nari.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat?
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟
Qalu bala.
قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa idh yatahajjuna fin nari. Allah ce ka tuna lokacin da 'yan wuta za su yi ta ja in ja, su yi ta jidali a tsakaninsu a cikin wuta, tsakanin yaran gida da iyayen gida. Allah ya tsare mu. Wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu du'afa'u, sai masu rauni ƙanana waɗanda suka yi biyayya sai su ce lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai manyansu. Annaha fa yaqulu du'afa'u lillazina stakbaru inna kunna lakum taba'an. Da su ce yalla bai, mu fa a duniya ko muka bi, abin da kuka ce mu yi shi muke yi, abin da kuka ce mu bari bari muke yi. Fa hal antum mugununa anna nasiban minan nar? Yalla bai, ba za ku dan rage mana wani kasan wutan ba? Ba kwa ma Allah bayani cewa ku kuke sa mu ba. Jama'a kun fahimta? Shi Allah don wani ya saka, babu ruwan Allah da wani ne ya saka. Shi ne Ubangijinka, shi ya yi ka, bai yi shawara da wannan ba. Babu dalili kuma yi ma doka ka je kana neman shawaran wani. Ba dalili ya hana ka ko ya bari ka ce za ka nemi shawaran wani. Shi da zai yi ka ya maka ni'imomi bai yi shawara da kowa ba, don me yasa shi kuma binsa za ka shigo da wani? Haka ne. Inna kunna lakum taba'an, za su ce mun kasance masu bi ne gare ku. Fa hal antum mugununa anna nasiban minan nar? Shin ba za ku wadatar mana wani yanki na azabar Allah ba? Qala allazina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, ai dukan mu muna cikin wuta. Yaya wanda ke cikin wuta kuma kana cewa ya rage maka azaba a wuta? Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi, ya samu a wuta, ya samu a wuta. Wa qala alladhina fi an-nari likazanati jahannam, sai kuma a haɗa kai gaba ɗaya da ƙananan da manyan, sai su ce ku zo mu je mu roki alfarma a wajen mala'ikun da suke gadin wuta. Wa qala alladhina fi an-nari, waɗanda ke cikin wuta sai su ce likazanati jahannam, ga masu gadin wutan jahannama, ud'u rabbakum, ku taimaka ku roƙa mana Ubangijinku, yukaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana azabar ini ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya ce alfarmar da suka roƙa duk shekara 1000 a wuta, a ba su hutun ini ɗaya, Allah zai ce bai yadda ba. Wallahi tallahi Allah zai ce bai yadda ba. Allah zai ce bai yadda ba. Ud'u rabbakum yukaffif anna yawman min al'azab. Qalu, sai mala'ikun su ce musu awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, wai wannan abin da yasa kuka zama yan wutan, dama manzanninku ba su kasance sun zo muku da hujjoji bayyanannu da suka tabbatar muku da cewa waɗannan laifuffuka za su iya kai ku wuta ba? Qalu bala, sai su ce an zo an mana bayani duka. Qalu fada'u, sai mala'ikun su ce ba ruwan muku, roki Allah. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ce ai addu'ar kafirai addu'ar banza ne, shiririta ne kawai. Allah ce ba za mu karɓa ba. To kar ka yadda. Ga sunan ayoyin da yawa a Qur'ani. Lokacin da mace za ta tashi a gaban Allah ta kalli mijinta ta ce wani kaga abin da ka jawo mana ko? Ɗa zai kalli uban sai ce baba kaga abin da ka jawo mana. Yaron gida zai tashi ya kalli mai gidan shi ya ce yalla bai kaga abin da ka ja mana. Mai gidan ya ce ba ruwana, matar wane ai ni shi ma mijinta irina ne, amma bata bi shi ba, ke ma matsiyaciya ce kawai. Uban zai gaya ma ɗan ya ce ai wane ubansa shi ma irina ne, amma 'ya'yan ai ba su bi babansu ba, kai ma da kabinin kai ma matsiyaci ne kawai.
Abu ya ɓaci. To karka yadda, karka yadda. Yawma tukallabu wujuhuhum fin nari.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Yawma tuqallabu wujuhum fin nari, Allah ce ranar da za a dinga juya fiskokinsu a wuta yadda ake juya waina ana gasa ta. Yaquluna, suna cewa, ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ya nadamar mu, ina da Allah muka bi a rayuwar mu ta duniya, ina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka bi a rayuwar duniya. Wa qalu rabbana, da su ce ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Allah, mu fa a duniya mun bi shugabanninmu ne da manyanmu da iyayenmu. Fa adalluna sabila, Allah su ne suka batar da mu daga kan hanya. Kun ji abin da suka faɗa? Allah zai karɓi wannan uzuri? Rabbana atihim dhi'faini min al'azabi, Allah ka ninka ma waɗanda muka bin nan rubi ninki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu albarka babbar tsinuwa. To shine karka yadda, karka yadda saba ma Allah, Allah ba zai barka ba. Karka yadda, karka yadda, karka yadda da sabon Allah, karka yadda da sabon Allah, karka yadda wani ya jaka akan saba ma Allah. Ba abin da zai maka, ba abin da zai baka, ba abin da zai baka. Fabtagu inda Allahi rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Arziki da komai na hannun Allah ne shi kadai. Kuma inda zaka gane haka, idan mai gidankan ko wadda kake ganin shi din shi ne da ka samu agunsa a anguwanku, sai ka samu wani na da abin da kake nema a gun mai gidankan, shi kuma wannan din bai ma san mai gidankan ba. A shi ya nuna ba mai gidanka ne yake bayarwa. Duk abin da kake ganin wani zai maka, to za ka gamu da wani na da wannan abin, shi kuma bai san ma wancan da kake bin ba. Samun wannan da bai san mai gidanka ba, ya nuna ba mai gidanka ne yake bayarwa. To karka yadda da rayuwar da za ka zo kana nadamarta a bayan mutuwa. Wannan numfashi da muke yanzu ba karamar arziki Allah ya mana ba. Dama ce, muna da dama mu tuba, muna da dama mu gyara. Wanda bai iya sallah bai je koyi sallah, wanda bai san hukunce hukuncen azumi ba a nuna mishi, wanda bai iya karatun alkur'ani bai je koya, wanda yake da saɓani tsakaninsa da mutane su yi sulhu, wanda yake bidi'o'i ya daina, wanda yake shirka ya daina, ya kama hanya. Amma ran da mutum ya mutu to takurin kus. Yanzu kawai saura ya je ya girbi abin da ya aikata, saura ya girbi abin da ya aikata. To mu yi amfani da wannan dama ta numfashi da muke yi, mu yi amfani da ita. Kar lokacin da damar za ta subce ka ce a lokacin kake so ka tuba ko a lokacin kake so ka gyara. Idan mun yi haka mun kyautata wa kanmu. Idan mun ki mu yi abin da ya dace, to damar da za mu nema a wancan lokacin kuma ba za a ba mu, ba za a bayar. Allah ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Wala tuti minhum athiman aw kafura, kar kai da'a ma wani daga cikin su mai sabon Allah akan sabon Allah ko kafircewa Allah, kar ka yadda. Haka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kalma ce mai banƙayi, tunasarwa ce babba. Wani ya ce ma ka ji tsoron Allah. Yanzu na ce mutum ya ji tsoron Allah, sai ya ce mene? A abin da kai da yawa mana, wallahi ka yi kawai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya ce ba ka ji tsoron Allah, ka ce Allah ya saka da alkhairi. Kar ka dinga kauce ma abin da ya kamata ka gyara, kar ka kauce, ba faɗuwa ba ne. Kuma ka dinga zama da wadda za su dinga ankarar da kai. Idan kana zama da waɗanda ba da su ankarar da kai ba, sai ka yi nisan kiwo, sai ka ɓata gaba ɗaya kafin sai ka farka. Kullum ka zauna da waɗanda za su dinga ankarar da kai. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tudil kafirin wal munafiqin, kar kai da'a makafirai, kar kai da'a wa munafikai, kar ka bi su akan kafircin su, kar ka bi su akan munafircin su. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.